Matsalar tsaro kamar irin su garkuwa da mutane, asarar rayuka da dukiyan al'umma na ɗaya daga cikin manyan matsalolin da suka addabi jihar Katsina da ma wasu sassan Najeriya baki ɗaya. Ko da yake dai jami'an tsaro da ma jami'ai 'yan sintiri 'yan sa-kai suna bakin ƙoƙarinsu ganin an samu wanzuwar zaman lafiya ga garuruwan nan da wannan rashin tsaro ya shafa. Wannan dalilin ya sa gidan jaridar Katsina Post ta yi nazari kuma ta gano manya-manyan mashahuran mutane mutum 10 da aka garkuwa da su a jihar Katsina a cikin wata 5. 'Yan bindiga sun sace Alhaji Musa Umar, magajin garin Daura. A cikin watan Maris ɗin da ya gabata aka sace wannan babban basaraken a gidansa da ke Daura. Alhaji Musa Umar babban ɗan kasuwa ne, tsohon jami'in hukumar fasakwauri, kuma siriki ne ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Basaraken har ila yau haka siriki ne kuma ga babban mai ba shugaban ƙasa tsaro, wato Kanal Muhammadu Abubakar. Zuwa yanzu Alhaji Musa Umar na hannun wa'annan 'yan ta'adda. Na biyu, an yi garkuwa da Dr. Bello Birci, malami a Hassan Usman Katsina Polytechnic. Har ila yau a watan Maris ɗin ne aka yi garkuwa da wannan babban malamin a kan hanyarsa ta zuwa mahaifarsa Birci da ke kan hanyar Dutsen Ma. Sai dai shi an samu sako shi bayan an biya maƙudan kuɗin fansa. Na uku, an yi garkuwa da mai ba gwamna shawara ta musamman akan ilimi mai zurfi, wato Dr. Bashir Ruwan Godiya. Lamarin ya auku ne a ranar 31 ga watan Maris ɗin da ya gabata a wannan shekarar, a yayin da yake ƙoƙarin miƙa kuɗin fansa don ceto abokin aikinsa, wato Dr. Bello da muka ambato muku. Shi ma ya samu nasarar kuɓuta bayan ya shafa awanni a hannun wa'annan 'yan ta'adda tare da biyan kuɗin fansa. A watan Afrilun da ya gabata, wasu 'yan bindiga suka sace Alhaji Muntari Ibrahim, wanda aka fi sani da Alhaji Muntari Kwai, a kan hanyar Kaduna zuwa Abuja. Alhaji Muntari Kwai ɗan asalin jihar Katsina ne kuma babban ma'aikaci ne kuma jami'in yaɗa labarai a babbar hukumar da ke kula da yanayi ta ƙasa, wato NIMET. Daga bisani an samu nasarar kuɓutar da shi bayan an biya maƙudan kuɗin fansa. Mutum na biyar, Malam Ahmad Suleiman, babban mahaddacin Alƙur'ani da aka yi garkuwa da shi tare da mutan biyar akan hanyar Shema zuwa Kankara a jihar Katsina bayan dawowarsu daga jihar Kebbi. An samu nasarar kuɓutar da shi ta hanyar bayanan sirri da jami'an tsaro suka samu. Garkuwa da surukar Gwamna Aminu Bello Masari. 'Yan bindiga sun sace Hajiya Hauwa Yusuf, mahaifiya ga matar Gwamna Aminu Bello Masari, a yayin da suka yi garkuwa da ita. An sace Hajiya Hauwa Yusuf a gidanta da ke Layout a Katsina, kuma an kuɓutar da ita bayan an biya miliyan 30 kuɗin fansa. Daga bisani an damƙe waɗanda ake tuhuma da aikata laifin. Haka zalika, a watan Fabrairun da ya gabata aka yi garkuwa da 'yar Bello Abdu Ɗan Musa, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Ɗan Musa. 'Yan bindigan dai sun sace Hajiya Amina Bello a gidanta da ke Ɗan Musa. Har ila yau dai ba mu samu tabbacin cewa ko an ceto ta ba ko kuma ba a ceto ta ba. Na takwas, haka zalika a watan Janairun da ya gabata aka sace babban mai horar da 'yan wasan Katsina United, wato Abdullahi Bifo. Rahotanni sun nuna cewa an biya naira miliyan 15 kuɗin fansa kamun a sake shi. Haka zalika, idan ba ku manta ba, a watan Janairun da ya wuce ne wasu 'yan bindiga da ba a san ko su wane ne ba suka kai farmaki ga mai girma marigayi hakimin Malumfashi, mai girma marigayi hakimin Malumfashi Justice Mamman Nasir, a inda suka sace ɗan sandan shi suka yi garkuwa da shi. Sai dai kuma wata majiya ta nuna cewa 'yan bindigan sun so ne su yi garkuwa da shi marigayin, sai dai kuma suka ƙyale shi saboda dalilai na rashin lafiya. Har yanzu dai ba za mu iya tantance cewa ko an sako shi ɗan sandan nashi ko kuma ba a sako shi ba.
Na 10 kuma na ƙarshe, shi ma a watan Fabrairu 'yan bindiga suka sace Honorable Amina Bello, watakan kansilan ƙaramar hukumar Charanchi. Rahotanni sun nuna cewa 'yan bindigar sun shiga gidan babbar 'yar siyasar a misalin ƙarfe 1:30 na dare a ranar Laraba, inda suka sace ita mashahuriyar 'yar siyasar. Ita ma dai har yanzu ba mu da sahihanci labarin cewa ko an sake ta ko kuma ba a sake ta ba. Danna subscribe domin samun daɗaɗɗen labarai da kuma tunatar maka duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Mun gode.